Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan uwana musulmi, al'umma Najeriya da ma duniya gaba ɗaya Afirka, ina da ɗan sako zuwa ga al'umma Afirka. Wannan sako shi zo inda duk a yi kai mai abin da shi a tura shi duk inda zai zo a zo nesa. Sako na zuwa da Afirka, Afirka duka. Magana ta gaskiya, magana ta gaskiya, demokuraɗiyya, siyasa, siyasa ba siyasa, siyasa ita ta haddasa fitina cikin duniya. Duk inda duniya take siyasa ita ta gama faɗace faɗace. Lalle siyasa demokuraɗiyya tana sa ka faɗi albarkacin bakinka. Eh, kana samun inci ka faɗi albarkacin bakinka, ka faɗi albarkacin bakinka. Amma akwai abin da ke biyowa baya na rashin tsaro. Kaga demokuraɗiyya, rashin tsaro, ga rashin tsaro siyasa, ga mandala da kuɗin ƙasa, a ɓata kuɗin ƙasa demokuraɗi. Afirka duk ita ta talauci, Afirka duk gaba ɗaya siyasa. Siyasa ta Turai ta ƙasashen yamma da aka ce a yi, aka ɗaukowa a kata nan Afirka, ba ta yi ma Afirka. Ba tsari na wanda Afirka za ta yi umarni da shi ba. Da sun kun gane, amma sannu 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 mutane za su gane lalle siyasa ita ta talauta ƙasashen duniya, ƙasashen Afirka. Da tashi tashen hankula da mutane wanda sun ga dama, saboda ana barin ka ka faɗi albarkacin bakinka. Da soja na ga iko, da a ce mulkin soja na ko, wallahi wani abu mutum baka yi ne. Wasu ta'addanci da ana yi, soja ba shi gida, ba shi wani ayi ta'addanci. Kuma ba shi wani mutum ka wata magana irin wadda ta kawo tashi hankali ko ta kawo tasuna ko ka wani abu, soja ba su yi. Amma kaga siyasa ta ba damar abin da ga dama ka faɗi. Ka gani, wani abin da wai Afirka suka aiki da shi wai kenan. Ka ga dama ka faɗi abin da ka faɗi. To ina a ƙasa. A gani a ƙasa. Eh, kaga ga tattara arzikin ku rushe ku sani ba siyasa. A gani ko. Na bui ga rashin tsaro, ga kashe kashe jama'a. Ga siyasa, ga gama gama faɗa, ta gama ku faɗa. Wanga shi ce wanga so cikin gida guda ma ku ta gaba tsakanin ku. Kaga in soja na ya kama, a gani ku, in sha da in ya iya gyara ƙasa shi gyara ƙasa, in bai iya gyara ƙasa ba a kau sai kuma wani shawo. To cikin haka na a samu dace wanda ga riƙon ƙasa shi riƙa ta, ka gani ko, eh, aka samu wanda riƙa ba ƙasa ma ta taima da kyawu ma, ke nasa a ci gaba da mulki. Eh, an ga kuma ba shi aiki, in an ga rashin gaskiya shi ma gare, a kaushe shi a hau da a wani shi hau. To, amma kaga siyasa, a gani ko, ba ta aza komai illa talauta ƙasa. Wallahi siyasa ni ga nau tunani. Wallahi Afirka ko tunani da wannan. Ƙasashe duka, wale ku tunani da wannan siyasa ta nan. Wallahi ba abin alheri ta ba. Lalle ba abin alheri ta ba. Siyasa ban ga abin tabbata ba illa kashe kashe, babu ci gaba. Abin tabbata ba illa kashe kashe, babu ci gaba gare ta kodi. Siyasa ganin da aka akwai ci gaba gare ta, wallahi babu ci gaba gare ta. Ni na da ciwo maka. In ka bincika yau sai ka tunani da mulkin da an ka taɓa yi da. Mulki na da da an ka taɓa yi. Ka gani ku. Ko ƙasa tana da talauci, in mulkin soja na ta shiga kwanci hankali, ba ta zuna, ta zuna. Wani, in wani abu ya taso, sai ga ai an murƙushe shi kai tsaye, ana tsoro. Amma yanzu ko sai mulkin siyasa yanzu da an ka koma mulkin siyasa. Kaga mulkin siyasa har ya hure mutane zuciya ma, har sun bar tsoron ma hatsari ko wani faɗa ko wani abu. Yanzu idan mutane har sun hure. Farkon nan ko mulkin soji kana tsoro ko wata magana kai ta azaka kan maka. Siyasa ban ga abin ta ɓata ka siyasa. Ai ta kashe mutane, gwamnatoci na su zaman nan su suna shan ruwan sanyin su. Yanzu ga shi Najeriya aka karkashe mutane, gwamnatocin siyasa su don siyasa su suka ta yi. A gani ku. Don siyasa su suka ta yi. A gani ku. Nan Nijar kaga akwai yadda aka ta karkashe mutane in ba da yanzu da aka ta Allah na tubu sojin gada ya kama abin fara dama dama yanzu gaba. Akwai yadda aka ta karkashe mutane har yanzu kuma ba bari aka kuma duk abin da siyasa ta aiwa na, duk abubuwan da siyasa ta kan kasa na, kwan da siyasa ta kan kasa na. Siyasa ko da an rushe ta kaji ko kwan da ta kan kasa kiya sai ta mutu ta bar kwai, sai ai daga da kwan nan. Ko da su za su kama mulki, wanda sai su daga da abin da siyasa ta aiwa. Siyasa ba ta aiwa alheri ba. Wallahi demokuraɗiyya ba ta aiwa da mai ido ba. Demokuraɗiyya ban ga abin ta barka ta illa gama faɗa. Ƙasashen duniya ta talauta ƙasashen duniya, ta raba kawunan mutane, ta raba kawunan mutane, faɗa faɗace faɗace duka aka yi cikin duniya siyasa ta kawo shi. Duk tashi hankali daga aikin siyasa. Ban ga abin tabbata ka ba siyasa. Mulkin soja ya yi, me abin zancen mulkin soja ya yi? Lalle soja ba shi wurin ba, inda kai talaka, wallahi kana talaka, An ka bar sha huɗu albarkacin bakin shi, wallahi fitina ba ta ƙariya. Duk inda muka gani mu talaka abin mu da yancin kanmu, abin da mun ga mun faɗi shi, wallahi sai ka iski mun saki hayya ta gaskiya mun kan mata ƙarya, kuma ga gaskiya ba mu yadda. To so shi ka gani gare ba haka nan da yanzu siyasa ka wata abin da zan so. Arba'in ko gwamnati ka ita kai ka cima mutunci ka gani a kisa ka a ganin. To babu yadda za ka yi a ganin ku ina siyasa ta. To ina iko. Ai ta kashe mutane za a yi burin burin nan ana kamar tsaro babu tsaro a karkashe mutane. Ina umarni watan siyasa. Kun ɗauko turu, kun ɗauko a inda turawa yamma sun zaka sun waye mu kanu da tuwa ganin kamar san kuna su kuwa karkashe yan uku. Ban za kaddar kai, amma har yanzu Allah ya sa bai gano ba. Ubangiji na annabi Allah na roki ka Allah ka sa Afirka su gane da siyasar ta. Wallahi ba aikin ƙwarai ta ba. A biɗi wani tsari wanda ya kamata a kan mulkin nan, amma siyasar ta kuma babu gaskiya cikin ta. Yau ka ji ba sai dawo. Yau inda ana gaskiya sai dawo kashe da mutane ta aka kashe an ce amfani ta, amma wajen ƙaƙa takunkumi, ƙaƙa takunkumi wannan waje ta yi siye wajen a sa ma ƙasa takunkumi wannan waje ta yi an tare. To kina gani ko kina ba abin da ga ma Afirka ta ba, abin da ga goyon talaka ta ba, ba ta gyaran talaka sai dawo. Ƙasashen yamma na wannan tsari na ƙasashen yamma su kara marandin su. Amma ina muku mai shawara, Afirka wallahi ku farka daga barcin da kuka yi. Siyasar tan wallahi ku rushe ta. In ba ku rushe ta ba, babu kwanciyar hankali. Duk gwamnatin da ya hau ba shi adalci kuma ba shi iya shi mulkin duniya wani waje sai ita tashi hankalin wani ƙarshe. Amma da soji na kaji, soji na ana yi ana in ka ce fitina wallahi soji shina maganin. To shine azumin da sai duniya ta zama lafiya. Kowa ya gani inda su zaga mulki lokacin da zaga mulki babu inda aka tashi tashin hankali. Ko ana su ba su kai ko na an turkushe su. To amma saboda siyasa ta an bi ƙasai sai yi duka an ɓata su. An bi kanun jama'a ko wani ga ra'ayin shi, ko wani ga ra'ayin shi, in ra'ayin wanga bai yi mu nan gaba ka ita kai ma wancan haji wancan shi kama hai. An raba kawunan don tura su aiki da wannan abu su tsawa wa shi makamashin nan ku arzikin ku suka su kama san su. Wannan wani irin bala'i na. Kai siyasa ni dai ban ga umarnin ta. Baitin ta gama ko da tura su ta su gaba ku da yan uku. Ku ta kashe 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 junan ku. Wannan siyasa, watan siyasa, watan siyasa Allah shi gwada mana ta rushe. Mu dai siyasa Allah shi nuna mana, shi gwada mana ga mu siyasa ta zama tarihi. So su kama mulki, su za su kama ƙasa. Wallahi su za ku kama ƙasa. Najeriya wallahi a ba su za su kama mulki Najeriya. Ban ga umarnin siyasa ba. Su Christopher Musa wallahi ku kama Najeriya. Ku kama Najeriya, ku kama Najeriya. Wanda duk ba shi adalci ku ci mutuncin shi. So shi kuna an sani da mulkin ƙasa. Duk wata kuwa da kaji an aka yi ta yi wai soji bai soji koma bariki, soji su koma gangashi tsaro na aikin su ƙarya ce. Ai wanda ya zama iko ai masu tsaro suna can. Ai ba duka da aka ɗauko su aka so gudana za zai mulkin ƙasa. Saura su a can gehe suna tsaro. Ƙaryar banza ta tan siyasa ta da a ɓata mu kanu ai ta karkashe ku ana karkashe ku. Amma in an ce ita da za a yi wallahi wallahi sannu sannu amma ana zuwa ko bari ina ko bari ina siyasa sai kaga ta wace. Babu alheri a tattare da siyasa, ba ta da alheri siyasa. Siyasa ta cuce mu, siyasa ta ci amanan mu, turayen mu sun ci amanan mu, sun tsira mu siyasa ta sa ana ta kashe kashe mun bar su da Allah. Wallahi kun cuce mu, Allah kun cuci Afirka. Yau Najeriya yankin arewa wallahi kun cuce mu sai kun ba mu alhakin mu. Wallahi kun zalunce mu. Ana kashe mutane. Akwai siyasa, akwai gwamnatocin siyasa, akwai sai dawo, akwai imuwa, akwai duk gasu nan. Amma da zara an yi mulki da har siyasa sun ga abin zai kare shi kenan su suka kasa kuɗi. Ka san da kina kamar da suna su aiki da shi babu rusul talaka. Sai a samu ɓata gari gurɓatacce cikin Afirka su ɗan musu gindi saboda su a samu mutuwansu bayan Allah ana yankan su kamar raguna babu gairi babu dalili kuma a zanna lahiya. Allah baka kwana, Allah baka kwana. A kusan lalle su ma suna da haƙƙi da ƴan tawayoyi tun daga farkon har ƙarshen kun gane sai kun gane baku da wayo. Insha Allah ina muku fata alheri.
To wannan kenan. Allah ya kyauta, Allah kuma ya samu dace. Mai sauraro, saƙon wani bawan Allah ka saurara kan abin da ya shafi demokuraɗiyya ga ƙasashen Afirka, wanda ya yi batu akan Hakika ya kamata a kawo ƙarshen demokuraɗiyya a ƙasashen Afirka, domin in dai akwai siyasa babu wani batun ci gaba a lamarin ƙasashen Afirka. Hakika demokuraɗiyya ita ta talauta dukkan ƙasashen Afirka, a cewar wannan bawan Allah. Haka zalika ya kira kamar yadda jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina Faso suka samu suka watsi da demokuraɗiyya, san samu a ce dukkan ƙasashen Afirka kama Najeriya da shauran ƙasashe a ce sun yi koyi da wannan lamari kamar yadda dai ya faɗa a cikin wannan jawabai nasa. To ba za mu cika ku da surutu ba, za mu fatan alkhairi ga ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Sai dai kafin mu tafi, mai sauraro, za mu so mu je ra'ayinka ko kuma comment ɗinka ko kuma tsokacinka dangane da wannan ra'ayi na wannan bawan Allah. Ka iya turo mana saƙonka ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Tsokaci ko wani rahoto da kake ɗauke da shi duk dai ma iya ji. Muna godiya ga dubban al'umma masu turo mana saƙonni a cikin wannan tasha ta mai albarka da ma kuma masu bibiyar mu baki ɗaya. Ilahu Jalla ya dafa mana ya kuma yi mana gamdakatar ya sa mu dace. Haka zalika mai sauraro, muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Da haka da haka za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV, sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.